Turƙashi wata sabuwa dai in ji 'yan caca. Yanzu haka dai maganar da ake yi, ƙungiyar ECOWAS a taron da ta gudanar a yau yau ɗin nan ta tabbatar da cewa har yanzu ƙasashen Mali, Burkina Faso da Nijar suna cikin kasancewa a zaman mambobin ƙungiyar ta. A cewar dai wannan taro na ƙungiyar ECOWAS wanda sakataranta na ƙasa wato na Afirka gaba ɗaya yayi, wanda kuma aka zauna da mambobin da ke cikin ƙungiyar wato ta ECOWAS a yau ɗin nan, ta tabbatar da cewa waɗannan ƙasashe guda uku wato ba su bi ƙa'ida ba ko kuma ba su ma kama hanyar ficewa daga cikinta ba. Hakan dai ya faru ne a wata sanarwa da sakataren ƙungiyar ta ECOWAS wato a yau ɗin nan wato ya wallafa a wani taro da ƙungiyar ta ECOWAS ta yi a yau ɗin nan. Wannan dai za a iya cewa wata sabuwar dambarwa ce ma'ana ta sake ɓarkewa. Ƙasashen dai na Nijar, Mali, Burkina Faso ba su cika ƙa'idar wato ficewa ba daga ƙungiyar, inji ECOWAS. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannan mu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. A yau za mu tattauna ne ko kuma sharhin namu zai mai da hankali ne dangane da wani babban taro da ƙungiyar ECOWAS ta gudanar a yau ɗin nan tare da sakataranta na faɗin Afirka. Ƙungiyar dai ta ECOWAS ta sanar da hakan ne yayin da take taron wato kwamitin sasantawa na ƙungiyar wato a yau 8 ga watan 2 na shekarar 2024 a Abuja, wato babban birnin tarayyar Najeriya. Shugaban gudanarwar dai Umar wato Aliyu Taure ya ce wato matakin da ƙasashen suka ɗauka na ficewa daga cikin ƙungiyar ta ECOWAS wato shine na cikin gaggawa, hakan kuma wato ita ECOWAS bata lamunci da wannan haka ba. Ma'ana dai ECOWAS bata amince da yadda wato ƙungiyoyin wato ko kuma ƙasashen Nijar, Mali, Burkina Faso suka fice ba. Dokar ƙungiyar dai ta ECOWAS ta sanar da cewa duk wanda ke son ficewa daga cikinta wato dole ne ya sanar shekara ɗaya kafin ficewarsa. To wannan wato shine su waɗannan ƙasashe ba su yi ba. Ma'ana ba su nuna cewa za su fice ba kafin wannan lokaci. Kusan wannan shine babban dalilin da yasa ita ECOWAS ma'ana ta fusata ko kuma a ce wato ta nuna cewa waɗannan ƙungiyoyi ko kuma ma'ana dai wannan ficewa da ƙasashen suka yi na Mali, Burkina Faso wato ba su yi bishi bisa ƙa'ida ba, kamar yadda dokar ta ƙungiyar ECOWAS wato ta tabbatar da cewa dole ne sai nan da shekara ɗaya sannan za su iya ficewa daga cikin wannan ƙungiya, kuma sai sun sanar ma ƙungiyar wato a rubuce. Kenan kafin ma su fice suna buƙatar sai an tattauna da su ko kuma sun rubuta cewa ga dalilan da yasa za su fita daga wannan ƙungiya. Sai dai a ɓangaren ƙasashen na Mali da Burkina Faso da Nijar sun ce su fa wato babu wannan magana, domin ko yanzu haka mai magana da yawun sojojin na ƙasar Burkina Faso wato ya tabbatar da cewa maganar ficewa daga ƙungiyar ECOWAS fa tana nan zama daram. Matakin dai na ƙungiyar ECOWAS wato yana zuwa ne a daidai lokacin da wato da yawa daga cikin 'ya'yan ƙungiyar ukun wato suke murnar ficewa daga cikin wannan ƙungiya. A daidai gaɓar da suke wannan murna, za a iya cewa wannan ficewa daga cikin wannan ƙungiya ta ECOWAS bai yi ma wato ita wato ƙungiyar ta ECOWAS daɗi ba, kasancewar sun raba membobi masu matuƙar muhimmanci a cikinsu. Idan muka ɗauki Nijar, Mali, Burkina Faso, dukansu membobi ne da suke da matuƙar muhimmanci da amfani a cikin wannan ƙungiya ta ECOWAS. Dole ne ƙungiyar za ta ji ba daɗi.